One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Idan kana da ƙarfi ka kai ni kotu, Natasha ta ƙalubalanci Akpabio kan zargin barazanar kisa. Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan, mai wakiltar Kogi ta Tsakiya a Majalisar Dattawa, ta ƙalubalanci Shugaban Majalisar Dattawa, Godswill Akpabio, da ya kai ta kotu idan har yana da hujja a kan zargin da ta yi masa na barazanar kashe ta da kuma yunƙurin tsige ta daga kujerarta. Yayin wata hira da aka yi da ita a shirin Politics Today na Channels TV, Natasha ta bayyana cewa ta samu labari cewa Akpabio yana shirin maka ta a kotu saboda zargin da ta yi masa. Amma a martaninta ta ce, "Na ji cewa shugaban majalisa yana so ya kai ni kotu. Ina maraba da hakan, mu haɗu a gaban kuliya." A baya, a wani taro da ta jagoranta a garin Ihima, Kogi ta Tsakiya a ranar Talata, Natasha ta zargi Akpabio da haɗa kai da tsohon gwamnan jihar Kogi, Yahaya Bello, don ƙaddamar da shirye-shiryen tsige ta da kuma kashe ta. Ta ce, da farko Akpabio ya tuntuɓi gwamna mai ci, Usman Ododo, don fara yunƙurin tsige ta, amma Ododo ya ce hakan ba zai yiwu ba saboda al'umma suna tare da ita. Natasha ta ƙara da cewa bayan Ododo ya ƙi amincewa, Akpabio ya kira Yahaya Bello tare da yi masa alƙawarin ɗaukar nauyin komai. Ta ce, Sanata Asuquo ne ya kai Yahaya Bello otal ɗin Hilton inda suka gana da Akpabio. Ganawar tana da sassa biyu, inji Natasha. Na farko ya buƙaci a fara aikin tsige ni kuma kuɗin aikin an bayar da su nan take. Na biyu kuma shi ne ya tabbatar da an kashe ni. Wato shi ne ya tabbatar da an kashe ni. Ta ƙara da cewa, Akpabio ya ce a kashe ni amma kada a yi a Abuja. Ya ce a yi nan cikin gida, domin ya bayyana kamar mutane ne suka aikata hakan. Ban bayyanar da wannan a bainar jama'a ba, amma mun sanar da 'yan sanda. Da aka tambaye ta ko tana da hujjoji na gaskiya kan zargin nata, Natasha ta ce, "Idan kana kokwanto game da batun kashe ni, yaya batun yunƙurin tsige ni da kuma gani da idanunmu? Mu jira lokaci da za mu fuskanci wannan gaskiya." Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta ya san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.